Masu farin cikin sanar da ku wannan labari, labari ɗaya mai daɗi, ɗaya kuma akasin haka. A halin yanzu tuni jiragen ƙasar China sun fara jigilar man fetur ɗin Nijar daga ƙasar Benin zuwa kasuwannin duniya. A cikin awa 72, wato kwana 3 kenan, an kwashi kimanin ganga miliyan 1 ta mai daga cikin ƙasar ta Benin zuwa kasuwannin duniya. Tuni dai masu lissahi da ƙiyastai da hangen nesa sun ce ƙasar Nijar a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin, a wannan 'yan watannin da aka sanya gaba, ƙasar ta Nijar tattalin arzikinta zai yi mugun hawa wanda ba a taɓa zato ba a yi tsammani ba, domin ƙasar ta Nijar tana da albarkatu iri-iri, musamman harko abubuwa wanda suke ɗaga tattalin arzikin ƙasa a cikin ƙanƙanin lokaci, irin arzikin ma'adanai da kuma abubuwan da ake haƙowa a cikin ƙasa, wato irin fetur, gas da sauran abubuwa irin na ruwa, banda ma'adanai irin su uranium, zinare da sauransu. To alhamdulillah, a yanzu wannan kamfanonuwa na mallakin ƙasar China tuni sun fara jigilar mai daga ƙasar ta Nijar zuwa kasuwannin duniya, wanda a nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kamfanonuwan na China za su fara jigilar mai daga ƙasar ta Nijar, wato za su ƙirƙiri wasu sababbin kamfanonuwa wanda za a ci gaba da ma'amala kamar yadda aka saba. Ma'amala ta taimakekeniya da kuma yin kasuwanci bisa gaskiya da riƙon amana ba tare da tauye haƙƙin wani ba ko kuma zaluntar wani ba. Sai a yi aiki bisa gaskiya kamar yadda aka tsara a farkon wannan mulki na CNSP. Tabbas wannan babban abin farin ciki ne ga duk wani ɗan Nijar. Za mu shiga cikin labarin na biyu. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim a yau da maraice jirgin ruwan jirgin su mai saukar angulu, wato helicopter, ya yi ɓatan dabo, inda aka tabbatar da cewa jirgin ya yi hatsari ne a wani wuri biyu bayan tasowar wani iska da ya yi a cikin ƙasar ta Iran. Shi dai wannan shugaban ƙasar Ibrahim ya kai ziyara ne ta musamman a wasu wurare na cikin ƙasar, wato cikin ƙasar ta Iran, inda ya kai ziyara ta aiki da kuma wasu abubuwa da ya je bincikawa a cikin ƙasar tasu. Sai dai kuma jirgin su ya hatsari, wanda a halin yanzu an neme su sama da ƙasa an rasa. Sanin kowa ne duk wani jirgi wanda shugaban ƙasa zai hau yana da tsaro na musamman wanda ba kowane irin jirgi yake da shi ba. Sai dai babban abin mamaki wanda ya ɗaga ma al'umma hankali shine yadda jirgin ya lalace ko kuma ya yi hatsari, duk wasu na'urori da za su sanar da inda suke ko kuma wani hali suke ciki sun dakata sun daina aiki. Shine babban abin da ya ɗaga ma al'ummar musulmai da kuma al'ummar ƙasar ta Iran hankali. A yanzu tashar Iran, wato mallakin ƙasar mallakin gwamnati, tana ɗora labarai inda ta roƙi al'ummar musulmai su sanya su cikin addu'a, Allah ya bayyana musu shugabansu ya kuma kuɓutar da shi a dukkanin halin da yake ciki. Sanin kowa ne wannan shugaban na ƙasar Iran Ibrahim shugaba ne wanda yake ƙoƙarin kwatanta adalci a ƙasar shi da ma sauran ƙasashen duniya, musamman ƙasashenmu na Afirka. Shugaba ne wanda yake so ya ga kowace ƙasa ta ginu, ta zauna da kanta kuma ta dogara da kanta ba tare da ta ƙwallafa rai akan wata ƙasa ta zo ta taimaka mata ba.